Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na biyu. Ta yi murmushi ta ce, "Uhum, malam kenan. To tun da aka yi auren yarinyar nan kuwa har ga ta yanzu da juna biyu, ai dole in kira wa kaina girma ni da kaina." Ya taya ta murmushin kafin ya sake kallon ta cikin natsuwa ya ce mata, "Ai ba Dija ce mizanin da za ki rinƙa dubawa wajen gane girmanki ba. Ni za ki rinƙa dubawa, ai ni ne ma'aurinki. Yaya kike a wurina, shi ne maganarki. Yaya nake kallon ki, shi ya kamata ya zama abin larurarki. To in kuwa ni ne ban taɓa kallon ki na gane canzawarki ko bambancin da ke tsakaninki a yau da na ranar da mahaifinki ya kira ni ya ce min in dawo da yamma in ga 'yar da yake da ita. In ta yi min in kawo sadaki a ɗaura min aure da ita. Babu wata rana da nake wayar gari ko zan wayi gari ban yi wa wannan mutumin kirki addu'a ba Ramatu." Ta kalle shi ta ɗan yi murmushi ta ce, "Uhum, kai malam babu halin in kawo maka wata magana, sai ka kawo wannan zancen." Ya ce, "I, ai ba na gajiya da ba da labarin ne, saboda ya bani abin da ban taɓa tsammanin samu ba. Na karɓi aurenki cikin tsananin tsoro saboda na yi zaton za ki bijire, sai kuma kika zamo yarinya mai albarka mai ladabi da biyayya, mai sanin darajar iyaye da aurenki. Tun da kika zo wurina ban taɓa ganin wani al'amari daga gare ki ba sai na alkhairi." Shiru Inna ta yi tana sauraron shi sai da ya gaji ya canza zancen don kanshi. "Ni na fi zaton canjin da kike ji ɗin wataƙila ɗa namiji ne, ai kin san gaba ɗaya haihuwar nan da aka yi, in ban da na farin sauran shidan duk mata ne. Amma tun da kin ce kina da damuwa to tashi kawai mu je asibiti." Ta yi maza ta ce, "Ka ji malam kuma. Shekaran jiya ne fa na je awo suka kuma ce min babu matsala. Iyaka dai in ɗan rage cin gishiri da barkono." Haka rayuwar Inna da babana take kullum a cikin ganin alherinta yake. Bai ɗaga ido ya kalli wani al'amarinta ba balle ya gano kuskurenta. Bai da wani labari wanda ya wuce na faɗin alkhairin mahaifinta saboda ba shi ita da ya yi, ba tare da shi ɗin ya neme ta ba. Ya kuma ba shi ita tana da shekaru 15 a duniya. Bayan kuma ga ta da manema masu yawa da suke fatan ganin an ba su aurenta. Kullum babana a cikin sayayyar haihuwar Inna yake, komai ya gani ya ba shi sha'awa zai siyo ya zo da shi gida. Ran nan ina jin ta tana ce mishi, "Wannan kayan fa malam yawansu ya isa haka. Kuma ma ni sai na fi son a haƙura da sayayyar haka sai an ga an yi haihuwar tukunna. Saboda ni dai malam zuciyata a tsinke take game da haihuwar nan." Ya maza ya ɗago ido ya kalle ta, "Za ki fara ko Ramatu? Kin san irin faɗar min da gaban da kike yi ko idan kina furta irin waɗannan kalaman? Kin sani sarai, ai kin kuma san abin da kike yi in kina yi ne don in ji daɗi kin sani, in ma don me kike yi kin sani. Kin sani sarai ba ni da kowa ba ni kuma da 'yan naki amma sai ki rinƙa gaya min maganganun da za su rinƙa hawa gadona da daddare ina kasa yin bacci saboda lissafe-lissafen al'amura." Ta yi murmushi ta ce, "To ka yi haƙuri malam bari in je in kawo maka abincinka." Bai saki fuska ba ya ce, "To wani abinci kuma zan ci ni yanzu bayan kin gaya min wannan maganar?" Ta sake yin wani murmushin ta ce, "Ka yi haƙuri malam ba zan sake yin ba. Amma da wannan ƙaton cikin nawa da wannan kwalliyar da na yi don ka ji daɗi, in girka abinci don kai ka ce ba za ka ci ba, ai kai ma ka san in na soma fushi zan daɗe ban huce ba. Burabusko fa na yi maka da miyar yakuwa. Ta kuwa sha ƙashi da tantaƙwashi ga kuma nama ka gani?" Ta zauna kusa da shi tana nuna mishi, "In zuba maka?" Ya ce, "To ko don tsoron kar ki yi fushi ai zan ci Ramatu, amma don yunwar da ta dawo da ita ne, ai ta tafi tun da ta ji irin kalamanki." Ta yi maza ta ce, "Ai ba zan sake ba. Ka yi haƙuri." Ya ce, "Ya wuce Ramatu." An yi hakan bai ɗauki wasu kwanaki da suka zamo masu yawa ba na farka cikin dare na ga ƙofar ɗakin innata a buɗe. Alhalin sanda za mu kwanta ni da hannuna ne na rufe ƙofar. Har na sanya mata salanta na yi kamar in gyara ruhuwata. Da na fahimci zamewarta ne ya yi dalilin farkawar tawa, saboda tsananin sanyin da ake yi. Har na juya da nufin komawa baccina sai kuma na tuna ai ban ga innata a wurin kwanciyarta ba. Da sauri na ji baccin ya sake ni. Na yi miƙa na buɗe idanuwa sosai a ƙasa na ganta a durƙushe da gwiwoyinta a ƙasa. Ta dafa wata kujera 'yar tsugunno wacce dama ta zamanta ne a kicin. Nan take na ƙara wartsakewa ina ƙara buɗe ido don in ganta da kyau. Har na yi nufin saukowa inda take sai ga babana ya shigo ɗakin cikin sauri. Riƙe da kwanon sha ƙarami a hannun shi alamar rubutu ya je ya yo mata daga wannan rubutun dai Ramatu.
In bai yi ba sai kawai mu tafi asibiti, kin ga naƙudar ta yi tsawo. Kar mu zo mu yi irin na wancan karon, shi ma asibitin yana da amfanin shi. Ai duk rahama ce ta Ubangiji ta kawo musu ba ta dai tanka ba. Ya isa gare ta ya durƙusa a gabanta shi ma kan gwiwoyin shi. Karɓi ki sha rubutun nan Ramatu. Ba ta motsa ba daga yanayinta na sunkuyawar da kanta da ta yi tana kallon 'yan yatsunta. A hankali cikin matsananciyar taushi da laushin murya ta ce mishi, ka yafe min abubuwan da na yi maka malam. Ya ƙara zuba mata ido, wataƙila ba wannan ne karo na farko da ta yi mishi irin wannan roƙon ba. Saboda jin da na yi ya ce mata, to ni wai me kika yi min ne Ramatu da kike ta nanata min wannan maganar? Ai ni ban san komai ba game da ke in ban da alherinki. Shekaru 20 ɗin aurena da ke su ne shekaruna na jin daɗi da samun farin cikin rayuwa. In ban da ke da wataƙila ban taɓa sanin jin daɗi ba. Na zauna da ke, kina yi mini biyayya, kina tattalin farin cikina. Kina kyautata min, ban taɓa yi miki umarni kin ƙi ba, ban taɓa cewa ga yanda za ki yi kin ce a'a ba. A kullum cikin kiyaye ɓacin raina kike, to me zan ce miki? In har akwai abin da kike yi min da kike ƙuntata wa rayuwata, ai bai wuce irin waɗannan kalmomin naki ba, tunda kin san me suke nufi a gare ni. Kina yi min nuni ne da zan iya komawa inda na baro har gara ma wancan lokacin. Ban taɓa ɗanɗanar wani maɗanɗani da ya kwaɗaitar da ni son rayuwar duniya ba kamar yanzu. To su ma na yafe miki, tunda na san kina cikin wani hali ne ya sa kike yi mini hakan. Ubangiji ya raba ki da wannan ciki lafiya. Ni da nake kwance shiru a kan gado nake ta famar kuka. Sharɓe na ƙasa saukowa daga kan gadon saboda tsoron kar a ce min in na fita waje, ba wai don tsoron daren ba sai don tsoron kar a hana ni ganin halin da innata ke ciki. Saboda na san a duk lokacin da babana ya shigo ɗakin innata ba a bari na in shiga. In ma ina ciki zan yi sauri in tashi in fita tunda na san ko ban yi hakan ba, ita inna za ta sa ni. Cikin zuciyata na amsa addu'ar tashi na ce amin. Malam ya maza ya ce na'am Ramatu, me kike son faɗa min? Me kike so in yi miki? A hankali ta ce mishi mama ce. Gabana ya yanke ya faɗi jin ta ambaci sunana. Cikin natsuwa ya ce mata eh, me maman nawa ta yi? Ta sake rage murya kafin ta ce mishi ka baiwa innata riƙonta, za ta riƙe maka ita kamar ina raye. Cikin natsuwa ya ce mata in har ina raye to a'a, duk inda zan shiga zan shiga ne tare da ita. Za ta rage min kewarki. Ya maza ya share wasu zafafan hawaye da suka zubo daga idanuwan shi. Ita ɗin ai kama da ke take yi, kina raye ma nakan kalle ta in yi mamakin kamanninta da ke. Balle kuma in kin tafi kin bar ni. Wasu hawayen suka ci gaba da zubowa daga idanuwan shi, har suna jiƙa rigar shi. Ban taɓa yi miki ƙarya ba, ba zan yi miki a wannan lokacin ba. Zan dai yi miki alƙawarin a duk lokacin da na hango wata alama ta katsewar rayuwata, to cikin taimakon Ubangiji zan miƙa mata ita. Yana gama faɗin hakan ya maza ya miƙo wata jaka ya ɗauko wacce ya san nan inna take tara kayan haihuwarta. Yana cikin haka sai ga Baba Sumaye da Baba Hoɗijo sun shigo, alamar ƙofar gidanmu ma a buɗe take. Sun kuma san da abin da inna ke ciki. Malam Bukar, ga motar nan fa a waje mun samo ta. Da sauri babana ya ce to mu tafi, ya sa hannu ya ɗaga inna ya tsaida ita. Baba Sumaye ta ɗora mata zani tana faɗin iko sai mai shi. Gaba ɗaya cikin ya tattara ya dawo ƙirjinta. Tuni na sauko daga kan gadon ina ta faman kuka ina riƙe da hannun innata, wacce ita ma ta kama nawa hannun ta ƙanƙame a cikin nata. Sake ta mu tafi, mu je ki shiga gida ki samu Jumare ku kwanta tare. Ta zo tana nan a ciki. Ki kuma daina wannan kukan da kike yi, ki yi mata addu'a kawai. In Ubangiji ya kawo sauƙin lamarin da sassafe sai ki ga mun dawo tare da ita. Da kuma sabon yaron mu ko yarinya ki samu wata 'yar uwar. Waɗannan duka kalaman Mama Sumayya ne. Don haka na ɗan samu natsuwa har na wuce na shiga cikin gidan nasu. Na je na samu Jumare muka kwanta, mu kuma namu gidan aka sa kwaɗo aka kulle shi. Jumare 'yar ƙanwar Baba Sumaye ce da ke yawan zuwa wurinta. Ta girme ni da shekarun da suka kai 4, don haka ta fi ni wayo. Tana gani na ta ce min, ke share hawayenki ki zo mu yi kwanciyar mu, haka ake yi in za a haihu, gobe za ki ga sun dawo da sabon yaro ko mace ko namiji. Wanne kika fi so? Na ɗan yi shiru wai zan yi zaɓi, nan da nan kuma na ji ba ni da wani zaɓi, ba na ma ɗokin abin da za a haifa. Tunda na ga wahalar da take ciki, buƙata ta kawai in ganta ne ta dawo gida lafiya. Duk da kalaman da aka yi min na inna haihuwa za ta yi, ba daga kwanciyata na yi barci ba.
Saboda na riga na tsorata da abin da na gani, daga baya ne kawai da yake shi bacci ɓarawo ne ya saɗaɗo ya zo ya ɗauke ni. Farkawa ne daga baccin nawa a dalilin na ji ya ishe ni, ga kuma hasken rana da ya cika ɗakin. Da sauri na diro daga kan gadon na fito ɗakin da gudu. Gidanmu nake nufin zuwa, in ga ko zan ga Inna da sabon yaron da aka ce kan safiya za ta haife shi. Jumare na gani a zauren gidan ta raɓe tana leƙe. Ni ma na taya ta yin leƙen don in ga abin da take gani. Cincirindon jama'a ne gaba ɗayansu kuma maza babu mace ko ɗaya. Ga shi kuma yawan nasu ya kai inda ya kai. Can gefe ga yara 'yan saffa su ma maza mafi yawancinsu kuka suke yi. Da sauri na kalli Jumare, meye ake yi? Ta ƙara leƙawa tana ƙoƙarin tantancewa kamar fa rasuwa aka yi amma ban sani ba. Muna cikin haka sai ga makara an fito da ita daga cikin gidanmu da mutum shimfiɗe a ciki. Ina kallo aka yi sahun sallah amma wai ban gane innata ce a ciki ba. Ina ji Jumare tana gaya min wanda ya rasun ne a ciki. Na kuma ga zanin innata lulluɓe kan likafanin amma kwata-kwata ban kawo wa kaina cewar ni ce na rasa innata ba. Saboda ban taɓa zaton zan rasa ta a wannan lokacin ba. Ban taɓa zaton za ta ɗauka min mahaifiyata ta raba ni da ita kamar yadda ta yi wa ɗaruruwan yaran da ba za su ƙidayu ba. Waye ne ya rasu Jumare? Na tambayar cikin tsananin tsoro da firgita. Ba wai don ina zaton abin ya kasance ne a kan innata ba. Sai dai kawai don na ga abin da ban taɓa gani ba, wanda kuma ya yi matuƙar tsorata ni. Na sake yi mata tambayar mai yawa, na sake yi mata tambayar da sauri. Ta ce min ke ban sani ba, saboda ita ma ta shiga wani yanayi. Na kuma yarda har a yau ɗin nan na yarda Jumare ba ta san innata ake sallata ba. Ban san yadda aka yi ba, ina ganin an ɗauki makarar nan an tafi da ita ɗin. Bin jama'a sun bi bayanta, cincirindon yara suka yi ta dalewa kan manyan motoci. Za su bi don yi mata rakiya. Na kama kuka sosai da sosai, Jumare tana ba ni haƙuri. Daga baya ne kawai na soma jin matan da ke wucewa ta bayan gidan za su shiga gidanmu suna faɗin, iko sai Ubangiji, ashe Ramatu ce ta rasu. Ban san yadda aka yi ba ganina kawai ne cikin gidanmu. Yaya Dija tana ƙanƙame da ni a jikinta tana ta famar kuka. Bai yiwuwa in tsaya kwatance ko ba da labarin abin da ya faru. Illa iyaka dai kawai an yi zaman makokin Inna na kwana 3 cikin matsanancin kewa da jimami. Da addu'o'i ba daga wurin mu 'ya'yanta ko mijinta ko danginta ba kawai, har daga wurin jama'a masu yawa da suka santa ko suka ji labarinta. Wurin kira da mutanen da suka san rayuwarta. An watse daga zaman makokin Inna 'yan uwa da abokan arziki duk suka watse. Aka bar mu daga mu sai mu a gidanmu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.